Assalamu alaikum jama'an channel, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan gabatar muku da wani application mai sauƙi kuma mai daɗi, kuma application da ya kasance ba wanda ya kai shi a duniya wajen sauƙin yin editing na bidiyo a wayan Android. Wannan application mai suna KineMaster ya kasance application ne wanda mutane da dama a halin yanzu suna amfani da shi, sannan kuma suna moruwa da shi sosai wannan application ɗin a wayar Android. Application nan in har muddin kana so ka yi editing na bidiyo da ya kasance comedy, ko kuma a bidiyo da ya kasance na aure, bidiyo kake so ka haɗa na soyayya, ko kuma a bidiyo kake so ka yi editing da ya kasance kamar fim ne full zam kake so kai, ko da fim na horror ne, to duk wani bidiyo da kake so ka yi editing a wani application mai suna KineMaster, insha Allah za ka yi. Sai dai wani application ɗin mai suna KineMaster kala kala ne, amma ni wanda zan gabatar muku da halin yanzu application mai suna KineMaster Pro Unlocked wannan shi. To ba tare da ɓata lokaci bari in fara nuna muku shi. Kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin. Wajen da kuke gani a hali yanzu shine cikin application ɗin. Wannan shine fuskan application da in ka shiga zai kawo maka. Sa'annan kuma wannan application in har ka buɗe shi ka shiga ciki, zai baka dama ka yi recording na bidiyo da kake so ta ciki, ko kuma a kai kana da bidiyo a ajiye da kake so ka yi editing na wannan application na mai suna KineMaster. Wannan application ya kasance yana da fotuna in ci ko kuma in ce backgrounds wanda suka kasance da yawa kamar yadda kuke gani. Wannan za ku yi amfani da shi wajen yin editing na videos naku ko kuma fotuna. Wannan application ya kasance yana da abubuwa masu yawa a ciki. Misali yanzu kamar za ka rubuta sunan abu ko kuma za ka yi rubutu. Wannan application yana da sauƙi wajen rubutu. Akwai wajen yin rubutun da za ka yi rubuta suna, kamar misali rubuta Sani Boy TV, in saving. Za ka iya kuma canja ma rubutu kalo cikin sauƙi, kuma kaloli suna nan da yawa birjik a ciki. Sa'annan kuma yana da in animation, wato idan ka saita wannan in animation zai nuna yadda rubutun zai ɓullo ko kuma yadda zai fito kamar yadda kuke gani su a cikin bidiyo. Wanda wannan application cikin sauƙi zai iya yi ma wannan abun. Sa'annan wannan application ko da kuskure kai kana aiki da shi kuma ka je ka fita ko wayarka ta shutdown, kada ka damu, ba matsala, zai iya ajiye ma wannan bidiyon nan a inda ka tsaya. Kana zuwa za ka yi continue daga inda ka fara editing ɗinka na bidiyo. Sai dai kuma ku sani fa a halin yanzu ba wai ina ƙoƙarin in nuna muku yadda ake abubuwa ne, a no, sai dai ina gabatar muku da wannan application ne halin yanzu. Sai dai zuwa gaba zan rinƙa kawo muku bidiyoyi akai akai a kansa musamman. Wannan yanzu gabatar muku da shi nake yi. Sa'annan kuma kun kula yanzu wannan application a cikinsa akwai abubuwan editing na fotuna, wato canja kalan hoto, kuma sa'annan yana da sauƙi wajen ɗaura bidiyoyi haka a ciki da kuma saurin yin editing. Sa'annan kuma babban dalilin da yasa ya zama babban application kasance yana da chroma key. Wannan chroma key shine za ku iya amfani da bidiyo masu kaloli green, sa'annan kuma ku goge wannan kalo green na ta cikin shi. Sa'annan kuma mutum zai iya haɗa horror film ko kuma a wani bidiyo da yake so kamar yadda kuke gani yanzu haka nan zaki ne ya haɗa shi da wannan rubutun da kuke gani cikin sauƙi, kuma a cikin wayansu 'yan mintuna ne kaɗan na wannan rubutun nan da kuma editing na wannan bidiyon da kuke gani a halin yanzu. Wannan application ya kasance in har kana da shi a cikin wayarka ta Android, to ina tabbatar ma da cewa duk wani bidiyo da kuma duk wani editing da kuke gani na duniyan da ake amfani da shi da ake yi da ya shafi harkan horror film ko kuma a na editing na tutorial ko kuma bidiyo da ake na aure, insha Allah duk a wannan application ɗin za ka yi yanda kake so. Sai dai wannan application ɗin ba a wajen kowa ba ne za ka same shi. Kasancewa ni wannan application da nake gabatar muku da shi a yanzu pro nashi ne, sa'annan kuma wanda ya kasance unlock ya zama free. Kasancewar da application ɗin ana amfani da shi ne da kuɗi, shine na je na yi ƙoƙari na nemo muku wanda zai kasance za ku yi amfani da shi kyauta free ba tare da kasa ko sisi ba. Kawai in kai downloading za ka fara amfani da shi. Sa'annan kuma ka zo saving, yana da sauƙin yin saving. Zai baka dama ka zaɓi kalon da kake so kuma da setting da kake so ka ɗora ma wannan application ɗin. Yanzu haka bidiyo da kuke gani ɗan karambani a kai shi har na haɗa na gama haɗa na yi saving ɗinsa da kuke gani. Za kuma kai mai gwada play shi gani. Kuna gani da zaki nan shi kaɗai ne, kuma gashi yanzu an haɗa shi da rubutun nan da ɗan style da kuke gani haka. Sai kuma bari in wuce nuna muku yadda za a yi downloading wannan application ɗin mai suna KineMaster. Ku tabbatar kun downloading shi saboda nan gaba na fara kawo fim akan shi ba zan yi muku bayani akan wajen downloading ɗin ba. A wannan bidiyo da kuke kallo yana ƙarewa ku yi stop, akwai yanda za ku ga rubutun nan, sai ku taɓa wannan rubutun nan da aka rubuta babban application nan. Kana taɓa rubutun nan a ƙasan zai ciro ma wasu 'yan rubutu masu ɗan yawa. A ƙasan wannan rubutun nan za ku kalli na kawo muku ɗan bidiyoyin da suka ɗan wuce na baya na haka. To kai kuma wanda za ka je ka buɗe ko kuma wanda za ka taɓa shi ne inda aka rubuta KineMaster Pro Unlock It. Akwai rubutu blue a gaban sai ka taɓa. Kana taɓa zai shigar kai wannan page da za ku gani a halin yanzu. Yana shigar kai wannan page sai ka ɗan ɗaga wannan page na sama kaɗan haka. Kana taɓa a nan in kun kula za ku ga wasu ɗan lambobi yana ɗan lissafi yana rage kanshi. Duk inda ya zo ya zama zero za ku ga ya kawo muku Download, sai ku taɓa wannan download ɗin. Kuna taɓa, za ku ga ya shiga da ku wajen page da za a yi download wannan application mai suna KineMaster Unlock It Pro. Sai ka yi download wannan application ɗin. To da zaran ka saukar da wannan application a cikin wayanka, insha Allah zan ringa kawo muku tutorial akai akai nan gaba akan wannan application na KineMaster ta yadda za ku san komai da yake cikinsa. Sai mu sake haɗa wani sabon bidiyo. Na gode.